الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 8 ga watan Rajab shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 20 ga watan biyu shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahihul Bukhari, wanda yau insha Allah da taimakon Allah za mu tashi ne a waƙatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, cikin tafsirin suratul Anfal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، ويكون الدين كله لله. قال حدثنا الحسن بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الله بن يحيى قال حدثنا حيوة عن بكر بن عمرو عن بكير عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا جاء فقال: يا أبا عبد الرحمن، ألا تسمع ما ذكر الله؟ ألا تسمع ما ذكر الله في كتابه؟ وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا إلى آخر الآية، فما يمنعك
Ci gaba.
فما يمنعك أن تقاتل كما ذكر الله في كتابه؟ فقال: يا ابن أخي، أؤير بهذه الآية ولا أقاتل أحب إلي من أن أؤير بهذه الآية التي أؤير بهذه الآية التي يقول الله تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا إلى آخرها. وقال: فإن الله يقول: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. وقال ابن عمر: قد فعلنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذ كان الإسلام قليلا، فكان الرجل يفتن في دينه، إما يقتلونه وإما يوثقونه، حتى كثر الإسلام فلم تكن فتنة. فلما رأى أنه لا يوافقه فيما يريد قال: فما قولك في علي وعثمان؟ قال ابن عمر: ما قولي في علي وعثمان، أما عثمان فكان الله قد عفا عنه فكرهت أن يغفر عنه، وأما علي فابن أم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وكتنه وأشار بيده: وهذه ابنته أو بنته حيث ترون. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا بيان أن وبرة حدثه قال: قال حدثني سعيد بن جبير قال: خرج علينا أو إلينا ابن عمر فقال رجل: كيف ترى في قتال الفتنة؟ فقال: وهل تدري ما الفتنة؟ قال: كان محمد صلى الله عليه وآله وسلم يقاتل المشركين، وكان الدخول عليهم فتنة، وليس قتالكم على الملك.
طيب, akwai aya da ta zo kamar yadda malam ya kawo cikin suratul Anfal. Allah ya ce ku yaƙe su hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Wa qatiluhum, wannan kwadaitarwa ne ga muminai cewa ku yaƙi kafirai har sai kun kore shirka a bayan ƙasa. Hatta la takuna fitna. In an ce fitna a nan ana nufin shirka. Allah baya so a yi shirka a bayan ƙasa. Ta dalilin yin shirka a bayan ƙasa Allah ya ce a yi yaƙi, a hana a yi shirka, bautar wani Allah, bautar gunki, bautar ƙabari, kiran wani Allah, haɗa Allah da waninsa wajen bauta. Allah ya ce Kar a yi haka a bayan ƙasa. Idan ku za a yi, to lalle ya halatta a yi yaƙi a hana a yi shirka, saboda ƙasa ta Allah ce, kuma Allah baya so bayansa su rayu suna bauta wa wani ba shi ba. Wannan shine dalilin da ya sa manzon Allah sallama da aka turo shi a Makka ya yi ta yaƙi don ya tabbatar da kalmar la ilaha illallah, tauhidi a bayan ƙasa. Shi musulmi ko da yana yin bautarsa shi shi kaɗai a matsayinsa na musulmi, to baya jin daɗi ya ga ana shirka. Alama ce ta imani ka ji ciwo cewa ana haɗa Allah da wani wajen bauta. Ba za a ce, a to ai addinin su ne, su ma su je su ta yi. To Allah baya so. Al'ardu lillah, ƙasa ta Allah ce. Ba yanda za a yi mutum musulmi ya ga mai imani na gaskiya ya ga ana shirka, ana bautar gunki, kuma wai ya ji bai damu ba. To amma abin tausayi, yau daga cikin musulminka yan uwanka akwai wanda sana'ar su ma sai da gunkin ne, sana'ar su ma sai da gunkin ne da za bauta ba wani Allah. A cikin musulmi masu da'awar sallah akwai waɗanda ba ma bautar gunkin ba, wannan ana maganar kafirai. To a cikin musulmi masu sallah akwai wanda suka gayyato shirka suna yin ta a cikinsu, kuma suna da'awar musulunci, shine bauta a kabari. Duk wanda ya je roƙi kabari, kaga ya roƙi wani Allah kenan. Idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in da ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Amma sai a dunkule ka, a kunshe ka gaba ɗaya, a ce ka tafi kabarin wani, ka je ka tsuguna ka shimfiɗa buƙatunka, kai ta roƙonsa har da kuka kana kiran sunansa. Har yanzu al'ummar musulmin nan namu ba su daina ba idan za su faɗi su kira wani ba Allah ba. Menene shirka da mu? Abinda Allah ne ake yi wa kaji kai wani ba Allah ba. Akwai masu neman sa'a a wajen wani ba Allah ba. Akwai masu binne-binne da tsafe-tsafe, suna neman biyan bukatarsu akan binne jaki, suna neman biyan bukatarsu akan tsafi, su sha jini ko a kashe wani. Ka kashe wani kai ka rayu don ka samu biyan buƙata ta duniya ka ji daɗi, shi kuma wancan ka kashe shi. Surkulle da haɗa wani da Allah, mu'amaloli da layu da guraye da binne-binne da rataye-rataye, duka wannan abu ne wanda yake ya saba shari'a. Idan waɗancan kafiran an zarge su a da saboda suna bautawa Lata da Uzza da Manata, to mu ma akwai masu bautawa guraye da layu da makale-makale, akwai su. Da bin bokaye, akwai bokayen da yadda ka san an mai da su kamar alloli. Kaga mutum yana da bokansa ya riƙe shi yana taimun hidima, amma wai shi a tunaninsa mulkinsa wannan bokan ne ya riƙe masa. Ko kuma mutum attajiri ne yana da rufin asiri ya riƙe wani boka yana ta masa hidima, wai shi a tunaninsa wannan bokan shine hanyar arziki. In banda mahaukaci ne kai, me yasa kake masa hidima? Tunda shine masdar na arzikin, shine tushen arzikin, to me yasa kake kai masa? Me yasa kake ta bashi? Me yasa ya baka shi bai bawa kansa ba? Har ya ce wai in aka rabu da mu za a samu matsala, za a samu kariyar arziki. Haka suke gaya musu. Duka wannan rashin tauhidi ne. Ba a karantar da mutane tauhidi, ko ana karantar da su ba su fahimta. Bautar kabarin nan ina gaya maka ana yin sa da gaske. Yanda za ka tsuguna ka roƙi Allah a sujjada ya baka kaza ya raba ka da kaza, ko ka ɗaga hannu ka roƙi Allah bayan ka gama sallah. Wallahi akwai mutanen da an liƙa rayuwarsu da wasu mutane suna kwance a cikin kaburruka, wai su waliyai ne, suna ta kiransu, suna ta roƙonsu. Hadi musiba. To wannan shine sirrin da Allah maɗaukin sarki ya ce wa manzo Allah, wa qatiluhum. In kai musu wa'azi ka faɗakar da su ba su ji ba, to ka yaƙe su hatta la takuna fitna, har sai ya zama ba fitina ba shirka a bayan ƙasa.
Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Kaji fa, addini ya zama gaba ɗayansa na Allah ne. Abinda Allah yake so kenan.
Malam, shi na annabi aika saƙon sa gurare cewa.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya ta tura rasail, saƙonni zuwa ga masu mulki da masu sarauta cewa ku bi Allah, ku daina shirka, ku bauta Allah shi shi kadai. Wannan abin da ya kamata a yi kenan. Amma yanzu al'amura sun canja. Yanzu sun ce kowa ya tsaya inda yake. A ce addini a bashi a masallaci, addini a bashi a masallaci. Kwanan nan nake ganin wani shugaba cikin shugabannin ƙasashen musulmin nan, Sisi, shugaban Misra, yana ba da doka cewa duk wata aya ko wani hadisi da yake cikin wato syllabus na makarantunsu, a je a cire waɗannan ayoyi. Wallahi sati 2 nan da suka wuce, a je a cire wannan ayoyin, a je a cire wannan hadisan. Wai suna tsammanin a haka za su kashe addini su a tunaninsu. Marasa hankali ba san ba in sun toshe nan kuma Allah sai bayyana wani abu. To shi yasa za ga tsarin nasu gabaki ɗaya duk dan kar a yi musulunci, sai ga tsarin gaba ɗaya yana tafiya ne ba Allah a ciki. Da yawa cikin tsarurrukan da ake gudanarwa na karantarwa ko koyarwa ba Allah dama a ciki kwata-kwata. Za ka je kai karatu a jami'a, kai digiri, kai masters, kai PhD, ba a taɓa ce maka Allahu ba. Kwas ɗin da za ka karanta gaba ɗaya ba Allah a ciki. Kuma dafi ne daman dafi ne za a sa maka shi, an gina ka akai. Duk abin da ake so mutum ya rayu a kansa ba a so ya canja, to za a yi ta masa shi, a yi ta masa shi, a yi ta masa shi. Wallahi dole sai ya tasirantu da shi. Ko bai bar addinin musuluncin gaba ɗaya ba, to sai an sa masa raunin kaga bai damu da addinin ba. Allah ya sawaye. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Shi yasa muke ta faɗa ku rinka karantar da 'ya'yanku addini a gidajenku. Idan a makarantun bokon da suke zuwa ba a karantar da su Allah ya ce, annabi ya ce, to ku lazumta musu zuwa masallaci su rinka sauraron wa'azi. Dan in ba su abu wallahi mutum zai zo ya girma ya zama wani ɗan ƙaramin arne bai sani ba wallahi. Dan yanzu akwai wanda wallahi idan ya samu guri sallar ma bai zai yi ba. Sallar ma wallahi bai zai ba. To yanzu yaran ma a gida ana tare da su, ana zaune da su, sai an yi da ƙyar cikin sallah. Wannan fa kullum kuna tare fa, suna garin musulmi, suna ƙasar musulmi, suna kaza, sai ka yi ta yi da gaske kafin su lazumci sallah. Iqamatu salat ta gagara, tsayar da sallah ya gagara. Yaushe mutum zai sakaci ya bar ɗansa ko ya bar iyalinsa baya ta maimaita musu aƙida? Dole ka ta maimaita musu, shine ribar ka. Ko in ka mutu to kana da sadaka jariya. Idan ko baka yi ba ka mutu, suka je suka hau hanyar banza, to duk tsiyar da suka yi kuma kana da kamasho, saboda baka tsaya akan hakkin tarbiyya da shari'a ta ce ka tsaya ba. Ya kawo hadisin Al-Hassan ibn Abdul Aziz, ya ce qala haddathana Abdullahi ibn Yahya qala haddathana Haywatu an Bukair ibn Amr, daga Bukair an-Nafi'in, daga Abdullahi Ibn Umar. Bukair shine ibn Abdullahi al-Ashaj, Nafi'u maula Ibn Umar kenan. Wani mutum, anna rajulan, wani mutum, wasu malaman suka ce sunansa Nafi'u ibn al-Azraq ko Al-Haisam ibn Hanash ko kuma Al'ala ibn Arar, ya zo masa. Kissar ta faru ne akan fitinar wato Abdullahi ibn Zubair, fitnat ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair shine dan gidan Nana Asma'u, Nana Asma'u yar uwan Nana Aisha. Yayi mulki a Makka. To an samu rikici sosai tsakaninsa da su Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. A taƙaice dai fitinar Abdullahi ibn Zubair fitina ce mai tsawo, sai da ta kai ga kashe shi aka yi a Makka. Kashe shi, aka tsire shi, aka rataye shi saboda fitina. Fitina yaƙi aka zo kuma tsakanin musulmi da musulmi. Hajjaj bin Yusuf ya ɗebo rundunarsa suka taho, Ya tattara mutane, aka tada fitina, aka zo aka samu sarki shugaba na al'umma a wannan lokaci a Makka, da kai ta harbi sai da suka damƙe shi suka kama shi. Bayan ma sun kashe shi, sai da suka tsire shi a jikin itace, sai da ya kwanaki masu tsawo a cikin Makka, tsuntsaye suna zuwa suna ta cin naman jikinsa. Wannan wani sarki ne ana ce da shi Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, shi ya masa wannan abu. To fitina ce mai tsawon gaske, wadda shi yasa kullum malamai suke cewa a daina gayyato fitina. Duk abin da zai iya jawo tashin hankali da rashin zaman lafiya a nisance shi ba. Idan aka tada faɗace-faɗace a cikin mutane, to kan mai uwa da wabi ne. Za a iya muku asarar wanda ya fi komai tsada a wajenku, kuma bai san hawa ba, bai san sauka ba. Don a faɗa a yaƙi ana huce haushi, tunda an mana kaza mu ma za mu je mu samu waninsu, shi ne number one ɗinsu, shi suka damu da shi, mu kashe shi. Duk mutanen ku masu muhimmanci za a iya zuwa a halakar da su ta dalilin fitina. Kada wani ya ɗauka cewa ana fitina da su wane su wane shikenan kaza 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 sauransu. Za a iya amfani da wannan. Akwai mutanen banza da su kuma daman suna neman su yi barna wa addini, to sai su fake da wannan fitinar sai su je su yi ta'addanci. Yanzu lokacin da za a kashe, ake so a kashe Malam Jafar rahimahullahu ta'ala, ai rikici aka yi ta yi na Boko Haram, in za ku yi tunawa, aka yi ta gudun hijira, aka ce sun bulla a Challawa, sun bulla, sun ɓaci Fanshekara, sun kori 'yan sanda, an yi wane ne, an yi, ina fata ana fahimta.
Zuwa ke da gudu.
Duk gari ya rikice, ana cikin tsoro, ana ta faɗa. Kwatsam sai wata rana ɗaya, ranar Juma'a da asuba kawai sai aka ji an je a masallaci, an je an kashe malam. To ga rikicin can, ga a lokacin muna zaman a ƙoƙarin a je a kai a yi masa sallah da waye sauransu. A lokacin bayan an je an masa sallah an dawo, a cikin kwanakin sai ga kuma wasu motoci sun taho, da idon muka gani gawawwaki na sojoji da aka kakkashe da 'yan sanda, an yi kanta guda daga Fanshekara an zo an wuce da su. To kaga an tada rikici, sai ka kasa ganin su waye ne, me ya faru. To wani yana iya amfani da rikici, in ana rikici kudu sai a je aka yi farmaki wani. Wannan a tarihi in za ka bincika da yawa ya faru, kuma yawanci manyan mutane a irin wannan guguwar ake kashe su. Akwai mutanen da su daman jira suke a rinka samun fitina. Yanzu muna magana da wani jami'i yake gaya mu a Borno, ya ce ai malam, mutanen Borno wallahi ba za su iya irga adadin matasa, yara matasa mahaddata Alƙur'ani wayayyu waɗanda suka yi ilimi, waɗanda ana tsammanin nan da shekara kaza su ne za zama haske a gurin, ba za a iya irga mutum nawa aka kashe ba. Duk sun tafi gaba ɗaya an kashe su, saboda wani yana gida kawai za a je a yanka shi, bai san hawa bai san sauka ba. To shine ɗaya daga cikin illolin fitina. Akwai wanda a hanya suke tafiya kawai, ana cikin tafiya a hanya ba a san hawa ba a san sauka ba, kawai sai dai ka ji kan mai uwa da wabi, ba ruwansa da kai wane ne ko ba wane ba, kawai kashe ka za a yi, tunda daman kisan ake buƙata. Kar ku manta kuma daman suna cewa mun yi yawa, mun yi yawa, mun yi yawa, ya za su rage mana yawa? To tayar da irin wannan fitintunu da rikici a cikinmu shine zai taimake su rage mana yawa. In an muku kaza kun ƙi ku ɗauka, in an muku kaza kun ƙi ku ɗauka, shikenan. Yanzu ba gashi abin da yake faruwa ba, faɗa da ake so a tayar a tsakanin kudu da arewa.
Wallahi ƙarfi da yaji kuma.
Eh, ta dolen dole. Wai yanzu wai a sa wai a Oyo ko a ina ne ko wani kabila ko wani abun nan ko Ibadan, wai su je su ta kashe mutane, suna kashe musulmi.
Kuma ana zama sama da shekara wajen 100 ana wannan gudu.
Ana zaune kuma sama da shekara 100 ana zaune. Yarbawa nan idan ka duba lissafi ma ba yarbe a cikin musulmi sun fi yawa a cikin Yarbawa.
Sun fi yawa.
Wallahi sun fi yawa a cikin Yarbawa. Musulmi wallahi sun fi yawa a cikin Yarbawa. Amma an haɗa rikici yanzu ana ta faɗa, ana ta kashe mutane. A kashe a Enugu, a kashe a kaza, a kashe a kaza da sauransu.
Duk su ake wannan da wuta.
Na'am?
Su ake nan da wuta.
Eh, to tun da can sun ta kashe mutane, so ake nan arewa, tun da ku kuna ta addu'a, kuna da masallatai, kuna da malamai, ana ta kwantar da hankali, so ake ta ɗauki wuta.
Shikenan. Kenan.
A ta kashe kashe, ku ku kashe musu, su su kashe muku, sannan kuma a juya rikicin ya zama na kan mai uwa da wabi kawai.
Turo 'yan sasantawa kuma su kashe mutane.
Sai a tsallako kuma a turo sojoji daga ƙasar waje, 'yan neman sasantawa, Su kuma sai su zo su kuma a ƙoƙarin sasanta su kuma su yi ta kashe mu.
Kashe musulmi.
Yanzu ina ganin wani documentary da aka yi daga ko CNN ne ko ina daga America, wallahi malam abu mamaki, turawan nan suna cewa suna yin wani documentation ne aka yi cewa ba za su taɓa yadda da abin da ke faruwa a arewa ba. Ina da shi a wayata malam, a gidan talabishin ɗinsu an mai da arewa ƙasar musulmi, an mai da Najeriya ƙasar musulmi. Sai aka ɗauko hoton wani masallaci ana sallah, sai aka ce gashi yadda suke so a mai da mutane duk kowa dole ya zama musulmi, an mai da addinin Najeriya ya zama musulunci. Kawai sai aka je aka ɗauko hoton fulanin da kwanan nan aka je aka kakkashe su ba, sai aka ɗauko hoton su kawai ana nunawa ana cewa gashi nan ana ta kashe Kirista, an kashe Kirista mutum 40,000 da wani abu a gari kaza, an kashe kaza, an kashe kaza, musulmi suna kashe Kirista. Sai aka ɗauko hoton sojoji suna Allahu Akbar, sai aka ce kun gani ko inda daidai inda suke cewa Allahu Akbar, Allahu Akbar, wasu ma faɗa suke da 'yan Boko Haram. To sai aka ɗauki wannan wai sojojin Najeriya ma an mai da su musulmi, yanzu suna yaƙi suna kashe wannan ba musulmi ba. Wallahi
Wala yazaluna yuqatiluna.
haka ake ta yaɗa, duk duniya tana ta ganin wannan, mu ma ana ta yaɗa kilif ɗin. Su arnan ƙasar nan su suka je suka san ƙulle-ƙullen da suka yi damun kuma da wakilan suka zo, da haka suka ce za su suro ke tsaro mai ƙarfi a arewa, tunda an yi an yi a ba su best damun ba a ba su ba, to yanzu za su zo su shigo. Wannan gashi nan ana ta yaɗa shi. Dan har na tura wasu daga cikin manyan mutane a ƙasar nan, na ce to kun gani gashi irin abin da ke faruwa, ana ta kashe mu a nan, ana ta kashe mana 'yan uwa a kudu, kuma an zo an daɗa horo wuta. Yanzu ake da sallan ma da muke ma a hana mu daina, su zo su baza mana sojoji na Amerika, na Ingila, na ina ne a duk jihohinmu gabaki ɗaya, duk inda za mu ci a kafa musu bai su san sirrin mu, su ɗebi arzikin mu, sannan kuma su je su ta kashe mu da sunan kwantar da tarzoma. Shi yasa duk shugaban da bai zama mai kishin addininsa ba a lokacin da yake mulki, wato ta'adin da zai yi wa mutane ya isa. Duk wannan ana samun aka samu tsayayyin shugabanni masu haɗin kai, masu kishin al'ummarsu da addininsu, za su kawar da waɗannan abubuwan, ba za su bar waɗannan abubuwan su rinka faruwa ba. So jama'a, fitina ba ta da kyau, kuma ya kamata ku sani mu ɗin nan musulmin nan da kuke gani muna sallah nan, wallahi duk suna ɗaukan hoton mu suna gani, baƙin ciki suke su ga ana sallah, suna ciwon su ga mun zama mutanen kirki mun ba Allah. Wai ka yi wa Allah bautan ma wai ya gagara, ba za a yi ba, wai ba za ka yi ba, kai baka zagi kowa ba, baka daki kowa ba, to an ƙi a barka kai sallar ma, kai ibadar ma an ƙi yi. Tsarin rayuwarka na musulunci ba za a barka yi ba. Yana da kyau mu rinka tuna irin waɗannan abubuwa kuma mu rinka tunani a kansu, lallai wajibi ne. Wannan bawan Allah ya zo gurin Ibn Umar, wato a lokacin fitinar Abdullahi bin Zubair. Wata rana in mun samu lokaci za mu karanta bayani akan ita wannan fitina ɗin, abin da ya faru. Ya ce, ya Abu Abdurrahman, ala tasma ma zakara Allah ta'ala fi kitabihi, baka ji abin da Allah ya faɗa ba a cikin littafinsa, wa in ta'ifatani minal mu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma. Idan wato jama'a guda biyu cikin mu'minai suka yi yaƙi suka yi faɗa, to ku yi sulhu tsakaninsu, wani ya ta'addanci akan wani, zuwa ƙarshen aya ɗin, ila akhirin aya. Fama yamna'uka an la tuqatila kama zakara Allah fi kitabi, me yasa ba za ka yi yaƙi ba, ka je ka yi yaƙi kamar yadda Allah ya faɗa a cikin, wato ba ni sunan shi, a cikin Alƙur'ani,
Kada kuma da Allah ya ambata cikin Alƙur'ani
kamar yadda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Kaman akwai yaƙuƙuwa da suka yi ta faruwa tsakanin musulmi da musulmi wanda shi bai shiga ba, shi ne ke cewa to me yasa ba gashi Allah ya ce ka yaƙe su hatta tafiya ila amrillah ba, kamar yanzu faɗan da aka yi Siffin, waƙatu Siffin da waƙatul Jamal, da lokacin da aka tsare shi Abdullahi bin Zubair, ai tsare shi aka yi a gida, aka taɓarin wuta, aka yi ta kashe mutane har sai da suka samu suka kai gare shi.
wanda shi bai shiga ba.
Daman fitina tun lokacin Sayyidina Usman, shi ma Sayyidina Usman ai yana gida, shi ma tsare shi aka yi wata shida, wata shida ba sati shida ba fa, yana gida in gaya maka, bai isa ya fita sallah ba.
Shi ma tsare shi aka wata 6.
Shine limamin masallacin Annabi a Madina, shine khalifa, amma wallahi bai isa ya fita ba. Ali bin Abi Talib ne yake mutane limanci.
Da sahabban da komai, wata 6 wasu mutane baƙi suka taho da makamai suka kewaye gidan Sayyidina Usman, suka ce bai zai fita ba. Kuma daga ƙarshe dai kashe shin suka yi. Sahabbai suka ce ka ba da dama mu zo mu kore su, mu yaƙe su, saboda su da ba sa gudanar da al'amuran sai da me, sai da doka, sai shugaba ya ba da umarni. Sayyidina Usman ya ce ban yadda ta dalili na a kashe mutum ɗaya ba dan kare raina a zubar da jinin mutum ɗaya. Yanzu in kun taho za ku yaƙe su, za su yaƙe ku. Kuna sallah suna sallah, ko da sallar ta su gata gata nan ne. Wallahi haka ya bari da cijon na malam sai da suka haura masa gida, suka kwantar da shi yanda ake yanka rago. Wallahi haka suka yanka Sayyidina Usman.
To Abdullahi wa sunan wannan Yahudi da shiga musulunci.
Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, Khawarijawa kenan da ake cewa, suka fake da sunan musulunci cewa ai zalunci yake Sayyidina Usman, baya adalci a cikin mulkinsa, baya kaza, za su canja gwamnatinsa. Haka suka yanka shi malam gawa malam, subhanallahi alazim, Sayyidina Usman Ibn Affan. To shi ma Ibn Zubair an zo an kewaye shi an abin nan ɗinsa. To shine wannan yake cewa kai me yasa ba gashi Allah ya ce a yaƙi ba? To sai yake so ya kafa mai hujja da me yasa tunda Allah ya ce a yaƙi ba zai zo yi wannan yaƙin ba. Shi kuma ya kame ya ce a'a, ya ce yabna akhi, ya kai dan uwana, ukhtarra bi hadhihi al-aya wala uqatil, in rudu da wannan ayar in kina yi yaƙi shi yafi soyuwa gare ni min an ughtarra ko ughtarra bi hadhihi al-aya allati yaqulu Allah ta'ala wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, ko kuma kai naka uayyar ne, yawa ni na uktar, a aibanta ni da waccar ayar ban yi yaƙi ba, a ce ban yi yaƙi ba.
U'ayyan u'ayyan.
Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Aibanta ni a ce ban yi fa qatilul nan ba ta wannan ayar, wanda zan zo ne yaƙi in kashe dan uwana musulmi, to ganda Allah ya aibanta ni a kiyama cewa ban yi ba akan ya zo ya kama ni akan wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha, wanda ya kashe mumini da gangan. Kaji wannan ayar, Allah ya ce duk wanda ya ɗauki makami ya kashe mumini, duk wanda ya zama sababin halakar da mumini, to dan wutar jahannama ne shi. Fajza'uhu jahannamu khalidan fiha. Qur'ani ya ce sai ya dawwama a cikin wannan jahannama din.
Kamar na kamar da yake mayar musu.
Mayar martani yake mayarwa saboda
Wato ku zarge ni.
kada a zarge shi cewa bai yaƙi ba. Idan an zarge shi bai yaƙi ba, to kuma akwai ayar da shi kuma ido gara da ita da Allah ya ce in mutum ya kashe mumini da gangan, waɗannan mutanen muminai ne, yaya za a yi ya zo ya shiga ya je ya ɗauki makami ya kashe mumini? Shi bai zai yi ba. Kuma waccar ayar abin da suke so su ɗora shi ba haka ake nufi ba. Wannan kenan. Ya ce ila akhiriha, ya ce Allah yana cewa qatiluhum hatta la takuna fitna, ku yaƙe su hatta la takuna fitna. Qala Ibn Umar qad fa'alna ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce ai mun yi wannan a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hina kana al-islamu qalilan, a lokacin musulunci kaɗan ne ba yanzu ba. Yace fa kana rajul yuftanu fi dinihi, Allah yakan jarrabu mutum a cikin addininsa, imma an yaqtuluhu wa imma an yusiqu. Mutum yakan iya zuwa wani yanayi a wancan lokaci, ko dai wato abokanan gaba su kashe mutum ko kuma su ɗaure shi. Wannan Ibn Umar ne yake ba da labari cewa wato da an sha wahala, annabin yana raye, wannan addinin da kake gani an zo lokacin da ko dai mutum wato a kashe shi ya mutu, a raba shi da duniya saboda yana ibada yana bin annabi, ko kuma in sun samu dama su kama shi su ɗaure shi har ya mutu a ɗaure. Ya ce an yi wannan, nawa aka kashe, nawa aka ɗaure. Kuma yanzu ma ana yi. Wani ɗan uwa yake gaya min a wata ƙasa Inda suke faɗa da masu addini. Ya ce wallahi malam, mutane ne makaranta karatu suke yi a gaban wani malami shahararre, haka kawai aka zo aka tattare su. Me yasa kawai, me yasa suke zuwa makaranta suna karatu? Ai za su zama masu kishin addini. Wani yana ba da labari malam, da aka kai shi wurin azaba ɗin, suna zuwa zuwa suka yi, suka samu igiya suka ɗaure gabansa, suka fizga, sai da wani irin ihu gabansa fa suka fizga za su tsinke masa gaba, ya yi wani irin ƙara saboda ta'azib. Akwai wanda sashi aka yi wuri ne ya kai nan faɗi, ana dukansa, ana sa masa shokin ɗin wuta, ana cewa sai ya share wurin da harshensa, da harshe. Yanzu a sa ka a ce ka share masallacin nan da harshe, ya buɗe baki haka ha ha yana tanda, duk wata ƙura, duk wani datti, duk wani abu kuma a ce ya haɗiye. Wallahi ina gaya muku wannan abun fa a yanzu ake yin sa, ba jiya ba, ba gobe ba. A wannan zamanin akwai inda ake wa mutane wannan musulmi. Akwai wanda cikin guri ne, ɗaki ne yadda ka san irin ɗakin da ake zuba ƙanƙara ɗin nan, akwai cold room, nan suke zuba mutane, sai a kwaɓe ka zigidir, sai a tura ka wannan ɗakin yana ƙanƙara, yana hayaƙin ƙanƙara, sai a tura ka, sai ka kusa mutuwa sai a fito da kai, a yi ame da kai, a yi ame da kai. Shi yasa
Laifin sun ci Allah shi ne guda ɗaya.
Na'am?
Shi laifin sun ci Allah shi ɗaya ne.
Laifinsu kawai ba su ko kashe kowa ba, kawai saboda sun ce za su yi Allah. Shi yasa barin wanda yake maƙiyin Allah ne ya samu ƙarfi a kanka. Idan ka bar wanda yake ba musulmi ba ya samu ƙarfi a kanka, shi yake juya sha'aninka. To wallahi idan ya damƙe ka sai abin da Allah yi. Shine kullum abin da muke gaya mutane, ku zama masu kishin addinin ku. Ko mun lalacewan mutum musulmi, akwai wani ɗan ruhi na imani ko yaya yake. In ana yin wani abu wa musulmi zai ɗan ji cewa a ai ɗan uwana ne musulmi, alal akalli ko mun lalacewa. Ya fi wanda yake arne ne sirfan. Shikenan sai zo masa da wasu maganganun bayan wannan, ya ce hatta ƙasar islam, har sai da musulunci ya yawaita, falam takun fitina, babu shirka a lokacin, babu fitina. Sun yi ƙoƙari sun yi eradicating ɗinta a wannan lokacin a iya dai inda suke. Falamma ra'a annahu la yuwafiquhu fi ma yuridu, yayin da shi mai wannan tambaya ga Ibnu Umar ya ga cewa Abdullahi dan Umar bai zai masa muwafaqa a cikin abin da yake so na cewa ya sa Abdullahi dan Umar ya ɗau makami a je a yaƙi ba, sai kawai sai zo masa da wata magana kuma. Fama qauluka fi aliyin wa Usman. To shikenan kuma shi wanda yake so abin da yake so kai sai ce to ya me ra'ayinka akan Aliyu da Usman?
Wanda ke so yin magana kenan
Me zaka ce akan Aliyu? Me zaka ce akan Usman? Fi aliyin wa Usman. Shi Usman suna zargin Sayyidina Usman wai da aka je yaƙin Uhud wai ya gudu, wai ya gudu, wai ya gudu a yaki, wai matsoraci ne wai Sayyidina Usman, wal iyadu billah. Shi wannan mai tambayan yana cikin khawarijawa ne. In an ce ba khawariji shine wanda yake ɗaukan makami ya haƙi shugaba, masu kashe mutane. Suna da awar musulunci amma suna iya ɗaukan makami su kashe kowa saboda bai dace da tsarin aƙidarsu ba.
aƙidarsu ba.
To me za ka ce akan waɗannan fi aliyin wa Usman? Sai ce amma Usman fa kana Allahu qad afa anhu. Ibn Umar sai ce eh afwan, Ibn Umar ya ce ma qauli fi Ali wa Usman, me kake kana tambaya na me zan ce akan Aliyu da Usman?
Ma qawli fi Ali.
Sai ce ƙwarai kuwa. To sai ba shi ansa, Sai ce to shi dai Usman abin da kuke zarginsa da shi to Allah ya yafe masa in ma yayi din.
Fakaritu.
Ranar yaƙin Uhud ne an zo ana ta yaɗawa an ce annabi ya rasu, an kashe annabi, an kashe annabi. Shedan ya zo ya shiga cikin riga ta abin nan yana yaɗawa cewa ai kutila Muhammad, kutila Muhammad, an kashe manzon Allah, an kashe manzon Allah. Da haka wasu daga cikin sahabbai sai suka yi tawili suna ga to tunda an kashe manzon Allah za su ai asara biyu, bayan an kashe manzon Allah su ma su bari a kashe su, sai suka juya da tawili. Tunda dama suna yaƙin dan su kare addini kuma su kare ran annabi, to an ce an kashe annabi, ashe ƙarya ne, makida ce ta yaƙi, ba a kashe ban manzon Allah ba. Har sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana cewa ilayya, ku zo gani nan, ku taho gani nan, gani nan ba a kashe ne ba, ku taho gani nan da sauransu. Wannan mawqif ne daga cikin mawaqif a cikin yaƙin Uhud, abubuwan da suka faru. Da haka masu ƙin sahabbai, masu ƙiyayya da sahabbai sai su rinka ɗaukan irin wannan, sai su rinka zagin sahabbai. Yau mutanen da ma da aka je ma gudu suka yi suka tafi suka bar shi, ka ji fa.
Da sauka.
Ai gudu suka yi suka tafi suka bar shi, sai su kawo irin wannan kisoshin wa jahilai sai su ɗora su akan wannan. To alhamdulillah an ba da amsa. To su sahabban nan daman dai Allah ya saukar da aya ma ya ce ma duk abin da suka yi ma ya yafe musu.
Shi kenan.
To dan me yasa Allah ya ce ya yafe musu in ma sun yi din, kai kuma zaka ta maimaita wannan abu?
Ba ɓoye kuma kamar abin ɓoye gafara ba bayyana ta kacin alƙur'ani.
Yanzu irin Muawiya, wanda zai zo yi magana akan Muawiya dai zai ce ai sahabi ne, tunda zai zagi sahabbai ne ko zai ce sahabi ne. To kuma akwai ayoyi a cikin Alkur'ani da suka ce duk sahabbai yan aljanna ne, duk Allah ya yafe musu ko sun yi laifi. To sai kuma mutum ya zo ya take wannan ayar sai ce wai mutum ya buɗe baki ya ce wai kare ya fi Muawiya, wai kare, wai gwanda kare akan Abubakar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakin su can.
Wanda duk ya zo ya zagi Abubakar ko ya zagi Muawiya ko la'ance shi, ba tsinanne irinsa ba. Babu alheri ga wannan, kuma automatically kawai kare ta Qur'ani ne wannan abu. Mutane ko suna ganewa ko ba sa ganewa, Allahu alam. Duk tsayar kan ka zo magana ka ce sahabbai irin su Muawiya, aha, sahabbai irin su Muawiya, to ai yana cikin sahabbai, to ko da ma yayi laifin ma Allah ya ce Allah ya yafe masa, radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu. Sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Mutumin da Allah madaukakin sarki ya riga ya tsarkake shi ya wanke shi, kai kuma ka zo kana zagin sa.
Laqad taba Allahu ala nabi.
Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar. Allah ce na yafe, ya yafe wa annabi, ya yafe wa muhajiruna, ya yafe wa ansar. Duk Allah ya riga ya yafe musu, ya ce ya yafe musu. A sun yi laifi ne to ya ce ya yafe, kai kuma ka zo ka ce a'a ba a yafe ba, kuma da sunan addini.
Kamar neman shawararsa ake.
Ina wata manufa ce ta sharri, a yada sharri a cikin al'umma kuma a biya buƙata a ci mutuncin bayan Allah. Babu abun tausayi irin waɗanda ba su gane ba, mabiya su ne abun tausayi. Mutum ya zo ya ja ka akan wannan aƙida kuma ka bi shi.
Wato kai da mutum yake bin ka bashi, mai bin bashin ya ce ya yafe.
Ina
Wani dan banza a can sai ce ba a yafe ba.
eh, kamar wani ne yana bin ka kuɗi ai.
Eh.
Shi wanda yake bin ka kuɗin sai ce ya yafe maka, sai wani kuma ɗan banza a can maki shi kuma ya ce bai yafu ba, ba a yadda ba. Kaga ai babu mahaukaci irinsa
Kaga da hankali sai ka aiki ya gani.
a hankalce ma. Shikenan Ibn Umar ya ce masa gashi, dan Allah ce walaqad afallahu anhum. Yace sai Ibn Umar ya mayar masa da amsa ya ce fakarihtum an ta'fu anhu, ku kuma kun ki ku yafe mai, Allah ya yafe masa, ku kuma kun ki ku yafe masa. Kaga zahiri. To duk mai zagin sahabi ko mai cin mutuncin sahabi, abin da zaka ce Allah ya yafe sahabbai, kai kuma baka so a yafe musu. Sai a ga wanne za a yi aiki da shi, naka za a yi Allah za a yi aiki da shi ko kuma na Allah. Wa amma Ali fa ibn ammi Rasulullah, Ali bin Abi Talib kuma dan gidan baffan annabi ne, babansa da baban manzon Allah ciki ɗaya suke, yan uwan juna ne. Abu na biyu, wa khatanuhu Mijin yar annabi ne, shine khatan. Khatanuhu mijin yar annabi ne, ma'ana sirikinsa ne. Zawju ibnatihi kenan. Ya ɗauki hannunsa ya nuni, wa ashara biyadihi wa hadhihi ibnatuhu, ya nuni ya ce ga yarsa nan, yar gidan annabi ga ta nan a Fatima. Aw bintuhu ko ibnatuhu ko bintuhu, abinda yake nufi na Fatima, shakka ne na mai riwaya, ko ibnatu ya ce ko bintuhu.
Kamar ya nuna daga kabarinta ne.
Ana cewa ina, ana cewa ibnatu rasulillah, ana cewa bintu rasulullah. Kabarinta ne tun da ai lokacin bayan manzon Allah da wata 6 ta rasu.
Ya dama so ya fito.
Na'am. Haisu tarauna, gashi yanda kuna gani, gashi tana nan tana kwance a nan. Bai isa a ɗaga masa ƙafa ba kasancewarsa sarkin annabi kuma ɗan gidan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan shine kissa ta farko da ya kawo dangane da wannan fassara ayar wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Gobe insha Allah sai mu dora akan hadisi na gaba da malai karanta mana cikatan waɗannan bayanai. Ya Allah ka yafe mana, Allah ka samu cika da imani, Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa, Allah ka raba mu da kaucewa akan hanyar daidai, Allah ka raba mu da kaucewa akan hanyar daidai, Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka raba mu da kuskure, ka ji kan magabatan mu, ka ji kan iyayenmu, ka sa mana albarka a cikin rayuwar mu ya Allah, ka inganta mana rayuwar mu, ka ba mu rayuwa mai daɗi da za mu bauta maka. Ya Allah, halin da ake ciki na matsin rayuwa, tsadan al'amura, tsada al'amura suna ta tsada, Ubangiji ka taƙaice mana wannan abu, Allah ka taƙaice mana wannan abu, Allah ka ba mu shugabanni masu tsoronka, masu tausayin mu, masu jin ƙayin mu, waɗanda za su san nauyin da Allah ya ɗora musu. Mu kuma Allah ka samu zama mutanen kirki, ka samu za mu zama mutanen kirki, mutanen ƙwarai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.